Annabi. Bayan ya fito ya yi wannan, sai babban yayansu hankalinsa ya tashi, ya ce wannan maganar da yaron nan ke faɗi, me yake faɗi ne? Ku kama shi, ko aljanu sun taɓa shi ne? Ku kama shi, wurdin shi ya yi yawa, ko ya ja karanta wani wurdi ne ya yi ƙarfi. Shi ya ce wa ma masani sukurun yugayyibu aqali, wa ma masani sukurun yugayyibu aqaliya. To daga nan shine farkon faruwar wahala da cuta wadda aka yi Shehu radiyallahu anhu. Dama an daɗe ana yi, to amma maganganu ne da yawa. Shehu radiyallahu anhu bayan ya fito, an ba shi abin magana, ana jira ya fara. Amin tazakkuri jiranin bizi salamin mazashta dam'an jara min muqlatin bidami. Kawai sai aka je yana cewa ina mai neman Allah, ina mai neman saduwa da Allah, ina mai neman manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ina mai neman saduwa da manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ina mai neman Shehu Tijani,
Radiyallahu ta'ala anhu.
ina mai neman saduwa da Shehu Tijani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Yau babu wata ƙofa sai ta wurina. Muhammad Khalifa ce kai wanda yaron me yake cewa, me yake cewa ne, me yake cewa ne? Shi kuma yana ƙara faɗa. To akwai masu so su tashi amma ana tsoron manya. Sai Shehu Sirrin bai miƙe ya ce gani. Ƙirjinsa kawai Shehu ya dafa ya faɗi ya yi wasu. Shi yasa Shehu Sirrin bai yi karatun azkarun nan ba. Daga nan ya yi wasuli kawai. Shi ba bashi. Shehu ya ce ina wani, ga masu so su tashi, suna so su ɗaga hannu, suna waige, suna kallon manya. Shehu ya ce wallahi da an samu mutum uku sun tashi, ba wanda zai azkaru da kasuwar zaka wasala. Wa adwi liman kad habbani kulla mahmud ila hadratil aliya walau kuntu ramiza, ila hadratil aliya ko uliya walau kuntu ramiza. To haka aka yi. To daga nan ne fa aka fara cutar da Shehu, har aka hana shi shiga masallacin baban shi, har aka yi abubuwa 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 waɗanda mu ba za mu ambace su ba domin ba su da daɗi. Masoyi ba irinsu yake so ya ji ba. An yi abubuwa da dama marasa kyau, marasa daɗi, har sai da ta kai Shehu radiyallahu anhu yana duba cikin almajiran babansa waɗanda suke da fahimta da ƙauna tsakaninsu, yana rubuta musu wasiƙa. Saboda an je an sassaka manya da yawa a cikin abu. Akwai wani almajirin babansa ana kiransa Alhassan Jai. Alhassan Jai, shi wannan Alhassan babba ne. Shehu ya rubuta masa wasiƙa, yake ce masa alfaidatu ta ummul afaq. Bayan maganganu ya ce faila za ta cika duniya da haulillahi wa ƙudratihi, da ƙarfin Allah da ikonsa. La yumsikuha ahadun, babu wani ɗaya da ya isa ya tare faida. Wala yuqifuha ahadun, babu wani ɗaya da ya isa ya mata birki. Wala yahbisuha shay'un, babu wani abu da ya isa ya binne faila, babu. La budda min an tamtaddu alal basida haisu kanat Tijaniya, babu makawa tilas sai faila ta shimfiɗi a kan ƙasar Allah. Duk inda Tijaniya ta je sai faila ta je. Ya ce masa wa qad ibtalallahu ba'dal mashayikh, hakika Allah ya jarabci waɗansu daga cikin ba'arin shehunnan ɗariƙar Tijaniya, wa ba'dur ru'asa'il muqaddamin, da waɗansu daga cikin shugabannin muqaddamai, bi imalil maka'id, suna shirya mini makirci. Wasu suna ba almajiransu wurdi, wasu kuma suna koya wa almajiransu kazaman maganganu, su ce ku je ku ce kaza, ku ce kaza suke yi, ku je ku ce ai kaza yake yi, shi yasa ma aka kore shi a gidansu, ku je ku ce kaza, ku je ku ce kaza.
Wa iza'ati da'awi alkaziba, da kuma yaɗa da'awowi waɗanda suke na ƙarya, ɗalaban li'ifa nurillah, duka suna yi wai dan su shafe hasken Allah da ya bani. Wa ya ballahu illa an yutimma nurahu, shi kuma Allah ya ƙi, ya yi alkawari sai fa ya cika haskensa. Har inda shi yake ce masa, wa man arada katmaha, duk wanda yake so ya ɓoye faila, fala yaziduha illa zuhura, ba zai ƙara mata komai ba sai dai bayyana. Wa man arada tanfiran nasi anha, wanda yake so ya kore wa faila mutane, wa an sahibi, ko ya kore wa mai faila jama'a, fa inna ma yunaffiru nasa an nafsihi la anha. To ya sani yana kore wa kansa jama'a ne, ba mai faila. Shi mai faila dole sai an bi shi. Kai da ka matsa kana ta ya kasa kana, za a waye gari ba ka da kowa, kowa zai baka. Amma faila dole ne sai an bi mai ita. To shine har za ku ji shi yana faɗi bayan tafiya ta yi nisa, yake cewa ya haddamtul lazi kad assasuhu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu bina'i ramauni wa ma nalu muradan wa innani umazziqu bil mahi jumu'a ida'i. Wai na rusa duk abin da suka gina dan su cutar da ni, amma ni da sirrin manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
gini na ba zai rusu ba. Sun jefe ni da ƙazafi, sun jefe ni da asiri, sun jefe ni da kulumboto, amma ba su samu abin da suke nema ba. Ku sani cewa ni ina kyakketa rundunonin makiyana da albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai shafe bata. A wani wuri yana cewa hadamtul lazi shadu bi madi Muhammadin fasaran lazi ramu ka ahlami na'imi. Wai hadamtul lazi shadu, na rusa duk abin da suka gina, bi madi Muhammadin, da yaban da nake wa annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasarar lazi ramu, sai ya zama abin da suka nufa a kaina, ka ahlami na'imi, kai ka ce mafarkin mai bacci, kai ka ce mafarkin mai bacci. To Shehu radiyallahu anhu ya ɗanɗani ɗacin ƙiyayya, ya ɗanɗani ɗacin ƙiyayya, domin ranar sallah aka kore shi a gidansu. Ranar Idi an yi musu abubuwa da yawa. Akwai wani mutum da ya zo bayan an yi abin da aka yi, sai taka Shehu kuma da ƙafar shi. Sai Shehu ya ɗago ya kalle shi ya ce, wallahi wata ranar kafan nan da ka taka da ita, da ita za ka tako ka zo gani na, ƙabilar da ba ƙabilar ka ba, wasu baƙi ba za su barka ka gani ba. Sai gashi ya zo ko ya tsufa, Hausawa suka mai duka. Ba Hausawa ba suka mai duka kawai. Sai daga ba aka ja aka shi, ai wani shi wai fito, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wai ya ce, kaga abin da na gaya maka. Ya fashe da kuka, ya ce wallahi na fi kowa tunawa, na fi kowa tunawa, kuma na gode da suka dake ni, domin ina sa rai Allah ya yafe mu. Dan da ba su dake ni ba, da har yanzu ina cikin damuwa, amma dukan da suka yi min ina sa rai Allah ya yafe mu. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, akwai wasiƙar da yake faɗin irin abubuwan da aka yi masa, banda wancan mazzaku jilli jaharan akhrajuni min makani duna zambin gaira anni kaza kaza. Yana cewa sun jefe ni da kafirci, sun jefe ni da kafirci, sun jefe ni da fasikanci, sun jefe ni da halatta haramu, sun ce wai ni ina halatta haramu, sun jefe ni da yanke zumunci, sun ce wai ina raba zumunci, wai bana mu'amala da yan uwana. Dangi na fa ina tashi in je wurin su, sai in iske sun koya matansu da 'ya'yansu kiyayya ta. Amma kaji da yake kaidi ake so a kulla, wai ni ne ma na yanke alaka, ba su suka yanke alaka da ni. Sannan wai duk yaron da ya bi ni, wai ina raba shi da iyayensa, ina koya wa yara rashin kunya, suna rena iyayensu. Sannan wai na ɓata ɗariƙar Tijjaniya, na kawo abin da baya ciki, shine faida, sanin Allah. Sannan sun ce wai duk wanda yake bi na wai asiri nake mai. Eh, wai akwai wani ruwa a gidana a nan Kosi, duk wanda ya sha shi kenan ya rabu da uwar shi kenan.
Akwai wani balaraban Murtaniya wanda aka je aka saka shi a cikin wannan rikicin, har ta kai ya rubuta Shehu wasiƙa. A wasiƙar yake cewa, Shehu, na haɗa ka da Allah da annabin da kake da'awar kana so. Na haɗa ka da Allah da annabin da kake da'awar kana so, kar ka taɓa min ‘ya'yana. Da Shehu ya karanta wasiƙa sai ce ina ma bai haɗa da manzo Allah. Za a waye gari shi ma sai ya zo balle yayan shi. To haka kuwa aka yi, lokaci ya ja, al'amari ya watsu ko ina faila ta cika. Sai ga dattijo ya zo da yayan shi. Babba ne, Shehu ya girmama shi, aka yi masa liyafa, aka yi komai. Yana ta kame kame. Can dai sai ya wuto ya ce dama yara ne aka zo da su, albarkar da kowa yake samu su ma su samu. Shehu ya ce ina roƙon Allah duk inda albarka take Allah ya ba su, amma ba nan ba. Ya ce alaƙa ta da annabi ba da'awa nake ba. Ka ce in dai annabin da nake da'awar ina so da gaske ne karin taɓa ma yanka, ni ko har abada ba zan taɓa su. Su je su yi albarka a ko'ina amma ba a wurina ba. To, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce sun ce wai duk magana da nake faɗa ma wai ba da gaske ba ne, wai kawai shaci faɗi ne kawai. Wai sai in yanki zance kawai sai in ce Allah ya ce, ko in ce annabi ya ce. Duk da wannan sai dai haƙuri na ɗauke himmata daga barin halitta na nufi Allah, sai Allah ya taimake ni. Shine zaka ji a diwani yana cewa wai walan ma jafani fika kulla jahuli rafattu bi dauri fika kulla khalili wa sayyartu dahal hashimi muayyidi wa zaka anisi balha kulla zalili.
طوبى لمن أتى، طوبى لمن أتى برهام إياس كونه، إياس كونه برهام. الله برهام سيدي وإمامي، برهام مركز الأسرار، إياس كونه، إياس كونه برهام، إياس كونه، إياس كونه برهام. يا برهام، يا برهام، إياس، إياس. الله يا برهام، يا برهام، إياس، إياس. الله يا برهام، شيخ برهام، يا برهام، إياس، إياس. الله أنت الكل، شيخ برهام أنت الكل، إياس، إياس. الله فيك الكل، شيخ برهام فيك الكل،